Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ribar uwa kashi na 11. Na san ke musulma ce Rauda, kuma kin san yadda da ƙaddara yana ɗaya daga cikin cikar musulunci. Saƙon mutuwa akwai ciwo, musamman idan wanda ya rasu makusancinka ne. Sai dai Allah da ya halicce mu shi ya tsara kowa adadin lokacin da zai yi a doron ƙasa. Hakan ya sa idan lokacin ka yi, ko sakan ɗaya ba za ka ƙara ba. Rauda ta ɗan sassauta kukan nata tana sauraron sa. Profesa Bamali ya ci gaba. Ina yi mahaifiyarki ce ko? Maimakon ta bashi amsa, sai ta kifa kanta akan gwiwoyinta tana ƙara sautin kukanta wanda ke ratsa zuciyar mai sauraro. Maimakon kuka Rauda, addu'a ki take buƙata yanzu. Ki daure ki mata addu'a. Ta ɗago ido da sauri, ta ce, Sa baka san ina ba ne, baka san irin wahalhalun da ta sha a kanmu ba. Bai kamata ta mutu ba, bai kamata ta tafi ba tare da na cika alƙawuran da na ɗaukan mata ba. Bai kamata ta tafi ba ta. Manzon Allah ya fi kowa daraja, amma ya bar duniya Rauda. Babu wanda zai rayu ba tare da ya ɗanɗana zafin mutuwa ba. Ki sa a ranki mutuwa ita ce hutu a gare ta. Iya lokacin da aka ɗiba mata kenan a duniya. Rauda, a duk inda mahaifiyarki take, insha Allah tana cikin farin ciki. Magana sai katse ta. Hawaye kawai take tana yi tana goge majina da bayan hannu. Hakan ya sa Profesa ya ciro hankacif ɗinsa ya miƙa mata. Daga nan ya ci gaba da mata nasiha bayan ya lura ta ɗan nutsu. Ya ƙara da bata labarin nasa mahaifiyar. Ban tashi na ga mahaifiyata ba. An ce min ina ɗan wata 10 ta rasu. Yayar mahaifiyata da ke zawarci babana ya aura bisa shawarar ‘yan uwansa. A ce wasu za ta kula da ni. Sai dai fa abin bai kasance yadda ake so ba. Domin tun lokacin da ta shigo take hantara ta. Baba ya yi faɗa, ya yi masifar. Amma shiru Umma ba ta kula da ni yadda ya kamata. Yadda take mini kamar ba ubansu ɗaya da mahaifiyata da ta haife ni ba. Haka na taso a wulaƙance kamar ba a gidan ubana nake ba. Sai na fi sati ba a mun wanka ba. Sai baba ya lura da daudar da ke jikina tukunna ya mata magana akan ta mun wanka. Wani lokacin ta yi, wani lokacin ta ƙi. Ina shekaru 4 ta haihu. Nan kuma duk wata kula ta koma kan ɗan da ta haifa. Sai kuma Adama da ta zo da ita gidan. Akwai lokacin da baba ya yi yunƙurin ƙara aure saboda ko zai dace a samu wacce za ta riƙe ni amana. Tunda dai Umma Habiba ta kasa riƙe ni. Amma magana ta zo ta bi ruwa. A haka dai na taso har na kai shekara 8 ba na zuwa makarantar boko sai dai makarantar allo. Shi ma sai in Umma ta ga dama. Ina girma ina sa a raina ni ba ɗan gidan ba ne. Yayata Adama da ƙannena Sani da Amadu su ne ‘yan gidan. Shi yasa Umma ba ta so na. Ina shekara 9 a duniya wata rana Umma bata bani abincin rana ba. Na fakaici idanta na shiga kicin ɗin da ake dafa abinci, na buɗe tukunya na fara ci. Dan rabona da abinci a lokacin tun tuwon dare. Dan ɗumaman safen ma ban samu ba. Ina cikin ci Umma ta shigo ta same ni. A nan kuwa ta hau duka na, tana yi tana zagi na. Bayan kwana 3 aka kai ni wajen Baffa Sale, wanda ya ɗauke ni ya kai ni almajiranci a can wani gari da ake cewa Yusufari da ke Yobe State yanzu. Ina can ina karatu da daɗi ba daɗi, yadda bana samun cin abinci da kyau a gidan ubana, haka wajen malama bana samu. Wani lokacin ka samu abincin ka yi hani'an har ka gode wa Allah, wani lokacin kuma ka yi ni da yunwa. Bai fi wata 7 ba na fara rashin lafiya. Tun malamin bai damu ba, har ya damu, ya sa aka fara min jiko ina sha. Wasa-wasa sai ga ciki na ya fara kumbura, ta kai na kwanta bana iya ko tashi. Hakan ya sa aka kai ni asibiti. Da gani na nurses ɗin suka yi taiwa malam faɗa, tare da cewar ya yi gaggawa kai ni teaching hospital da ke Maiduguri, don abin ya fi ƙarfinsu. Idan ya bar ni haka mutuwa zan yi. Malam dai a tsorace ya lallaɓa ya kai ni can, bayan ya aika wa iyayena. A ranar da aka kai ni, a ranar aka min surgery, saboda rashin yin surgery ɗin da wuri zai iya sa na mutu. Typhoid ne yake damuna, har ya yi min katutu a jiki, har ya fara cin hanjina. Rashin abinci mai kyau da kuma jiƙe-jiƙen maganin da aka yi ta bani ya kuma lalata min ciki. Wani balarabe da ake kira da Dr. Fuad Hamdan Al-Sayid shi ne shugaban pediatric a lokacin, kuma shi ya jagoranci aikin da aka min. Shi kansa bai da 100% yaƙinin cewa zan yi rai, saboda yadda na galabaita. Ya yi faɗa sosai ga iyayena kan yadda suka bar ni har jinya ta ci na haka. Na yi wata 2 da sati kafin na samu sauƙi. Har ana shirin sallama ta ne lokacin Fuad ya ce in dai almajiranci za a kai ni, to gara a bar ni a wajensa ya sa ni a makaranta. Ba.
Ba a wani ja lokaci ba baba ya amince, aka bar ni a Maiduguri wajen Dr. Fuad. Ina shekara 10 na fara aji ɗaya a firamare. Da ke ina da ƙwazo, a aji 5 na zana jarabawa gama firamare na shiga sakandare. Ko da wasa ban taɓa zuwa gida ba, saboda yadda nake jin haushin mahaifina da uwar riƙona. So ɗaya baba ya zo ya duba ni, amma bai sake zuwa ba. Shi ma ya san zaman wajen Dr. Fuad ya fi min akan gidansa. Ina aji 3 a sakandare mahaifina ya rasu, wanda haka ya sa Dr. Fuad ya ɗauke ni muka je gida ta'aziyya. Har lokacin Umma bata nuna min so ba. Sai ma cewa da take naƙi asali na ina bin Balarabe. Har da min addu'ar Allah ya sa na zama ɗan fashi ko ɓarawo. Ran nan na yi kuka sosai saboda mummunan kalamai na uwar riƙona kuma yayar mahaifiyata. Bayan mun koma, na watsar da kashinsu na rungumi Dr. Fuad, wanda ya zame min uba. Allah bai ba Dr. Fuad da matarsa haihuwa ba, shi yasa suke son yara. Kafin ni ya taimaka yara da yawa ta hanyar inganta rayuwarsu. Dr. Fuad ne ya tura ni ƙasar Amerika don na karatun likitanci. Ina na ina karatu har na kai matakin da na fara yin residency ɗina. A lokacin ne kuma na je gida Najeriya, saboda Dr. Fuad ba shi da lafiya. Yana ma shirin komawa ƙasarsa ta asali, wato Egypt. Shi ne ya nuna min akan na je gida na ga ‘yan uwana, saboda komai rashin adalcinsu su ne asalina. Bayan na je ne na tarar da Umma a wulaƙance, ta lalace sosai, sai da ta gani ta fashe da kuka tana neman na yafe mata. Wai ita ta yi wa babana asiri, ya zamto duk magana da ta masa baya iya mata musu. Shi yasa duk abin da take min baya iya cewa komai. Ko lokacin da ta ce kai na almajiranci bai yi musu ba. Ga uwa uba gado na da suka cinye ita da 'ya'yanta. Da farko na ƙi na yafe mata, daga baya na ce na yafe mata. Ni na kai ta asibiti, na ba da kuɗi aka yi jinyarta, yayin da na koma aikina. Watanni 3 bayan dawowata, Dr. Fuad ya rasu a ƙasar Egypt. Sai da na samu lokaci na je wa matarsa da 'yan uwansa ta'aziyya, saboda Dr. Fuad ya mun komai a duniya. Profesa Bamalle ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Rauda da ta yi shiru tana sauraron sa, don yanzu ta daina kuka. Ya ci gaba da cewa a lokacin da na samu rufin asiri, na kai matsayin da zan iya tallafa a iyayena, sai ya zama ba sa tare da ni. Duk abin da na zama, duk abin da na tara, ba zan taɓa iya taimaka a iyayena ba, domin ba sa raye. Abu uku zan iya musu a yanzu, musamman ma mahaifiyata wadda ko kamanninta ban sani ba. Abu ukun nan kuwa su ne za su zame mata riba kasancewar ta uwa kafin ta rasu. Na farko addu'a da zan dinga yi mata. Na biyu sadaka da ayyukan alkhairi da zan yi da sunanta. Na uku kasancewa ta mutum nagari zai zamo mata abin alfahari duniya da lahira. Sai da ya shiru na ɗan daƙiƙu kafin ya kira sunanta. Rauda, a hankali ta amsa da na'am. Ki riƙe abu ukun nan daga yau, domin su ne abin da mahaifiyarki take buƙata daga gare ki. Ki gode wa Allah ki raye da mahaifiyarki har tsawon lokaci haka. Kin ga fuskarta, kin ji maganarta, kin ga murmushinta, haka nan kin ga fushinta. Ga uwa uba ta yi miki addu'a kafin rasuwarta. Akwai wanda mahaifiyarsu ke rasuwa wajen haihuwarsu, wasu irinmu kuma suna ƙananun yara suke rasa ta, wasu kuma sai sun ɗan girma kafin ta rasu. Almuhim shine, ko da uwa ba ta raye, akwai haƙƙin da ya rataya a kanka, wanda idan ka sauke shi a koda yaushe za a dinga isar musu da ladan. Wannan karan magana shi cikin lallashi yayi. Ki yi haƙuri, ki dinga yi mata addu'a, domin abin da tafi buƙata kenan a wajenki. Bayan sun bar asibitin, gidanta ya kai ta don ta ɗauko kayanta. A cewarsa bai kamata ta zauna a gida ita ɗaya ba a wannan lokacin. Ko da ta shiga ɗaki ta ga hotonsu da Inaya da ta ajiye a kan desk, sai kawai ta fashe da kuka. Kukan take sosai tana ƙanƙame hoton a jikinta. Ganin ta kai kusan minti 30 bata fito ba, ya sa Profesa Bamalle ya shiga gidan don ya ga ko lafiya. A nan ya samu Rauda riƙe da hoto tana kuka. Ta ba shi tausayi, haka kuma ta sake shiga ransa. Sai da ya ƙara mata nasiha, kafin ta haƙura ta shiga ɗaukan kayan da za ta tafi da su. Bayan sun iso gidansa a hankali ta riƙa binsa a baya har suka shiga cikin gidan. Wata farar tsohuwa guntuwa ce ta tare su da fara'ata. Profesa Bamalle ya ce, Hajiya Umma, ga Rauda nan. Rauda ta ɗaga ido ta kalli Profesa Bamalle, wanda ya mata alama da ya nuna cewa wannan matar dai ita ce uwar riƙonsa da ya bata labari ɗazu. Hajiya Umma ta kamo hannunta ta kai ta wajen kujera ta zauna da ita, tana tambaya ta me za ta ci. Rauda ta ce a ƙoshe take. Hajiya Umma ma nasiha ta yi mata kafin ta nuna mata ɗakin da aka shigar mata da kayanta. Ta ce ta je ta yi sallah don lokacin sallah magariba ya yi. Bayan ta yi sallah ta zauna ta ɗaga hannu tana wa Inaya addu'a, tana yi tana hawaye. Ba a jima ba Umma ta zo ta kira ta akan ta fito su ci abinci.
Rauda ta ce ta ƙoshi, Umma ta ce bata yadda ba. Dole dai ta fita zuwa dining. A nan ta haɗu da yaran Profesa Bamalli guda biyu. Babbar Aisha Yusra za ta kai shekara 12, sai ɗan ƙaramin mai suna Fu'ad ɗan shekara 8. Ba wani abincin kirki ta ci ba, don abincin ma ɗaci ya riƙa mata a baki saboda gaba ɗaya ta rasa appetite. Da ta gama tana son tafiya ɗaki, Umma ta riƙe ta da hira. Ta sani dudan ta kawar mata da raɗaɗin mutuwar da take ji ne. Suna zaune a falo, Profesa ya dawo, inda ya sanar da ita yayarta Sa'adatu ta kira kuma sun yi magana da ita. A ƙauye ta rasu ko? Ta yi tambayar tana kallon cikin idon Profesa Bamalli. Ki yi haƙuri Rauda. Sai kawai ta fashe da kuka. Nan da nan Umma ta shiga rarrashinta tana ba ta haƙuri. Bayan ta tsagaita kukan ne ta ce za ta je ta kwanta. Umma da Profesa suka mata sai da safe. Tana shiga ɗaki wani sabon kukan ta buɗe, tana yi ciki-ciki, saboda kar su Umma su jiyo ta. Tana kukan habbacin wahala ya ɗauke ta. Washe gari bata tashi da wuri ba, kuma kasancewar Lahadi ce, duk suna gida. Bayan sun karya ne, Profesa Bamalli ya ba Rauda wayarta, ya ce ta kira Sa'a. Bugu ɗaya aka ɗauka, maimakon ta yi magana sai ta fashe da kuka. Ita ma Sa'ar a wajen makokin daurewa kawai ta yi, ta shiga ba Rauda haƙuri, tana danne nata kukan. Bayan ta yi shiru ne suka yi wa juna ta'aziyya, kafin ta ba wa Halima wayar don su gaisa. Ita ma tana magana tana hawaye. Inna mai ra'ayar uwar Innayi ta karɓi waya, ita ma suka gaisa. Sai aka miƙa Yawuru, don tun jiya take cewa tana son magana da Rauda. Yawuru ce ta fara kambama mutuwar. Allahu akbar. Auta Allah bai yi zaki gana da mahaifiyarki ba. Wallahi Innayi ta yi rabo. Tana sallah fa ta rasu. Ta yi sujada aka ɗauranta. Ai kin ga ta yi rabo. Kai, Innayi Allah ya ji kanki. Allah ya miki albarka Rauda. Kafin ta rasu kullum sai ta yi zancenki. Ta ce Allah ya. Rauda ta fashe da kuka wanda ya sa dole Profesa ya karɓi waya ya kashe. Duk yadda ta so Profesa ya bata ta zo gida yaƙi, don cewa ya koma ta Najeriya ba zai dawo da Innayi ba. Ta bari idan aka yi hutu sai ta je. A haka kwanaki suka dinga tafiya, don tana kuka kullum har ta sa kanta salama ta daina, saboda gaskiya Profesa Bamalli ne. Kuka babu abin da zai ƙara Innayi. Takan yi hawaye kam, amma banda zama ta yi kuka har na tsawon lokaci kamar yadda take yi a farko. Ko a aji sai da suka ga canji a tattare da ita, kuma sun tausaya mata bayan ta gaya musu mahaifiyarta ce ta rasu. Don sati 2 da faruwa abin, ta shirya koma gida, to amma Profesa ya ƙi. Ya ce ta je ta kwaso sauran kayanta, daga yanzu ta daina zama ita kaɗai. Baya da ta iya, dole ta haƙura ta ci gaba da zama a gidansa. A hankali ta lura, iya zamanta bata taɓa ganin matar Profesa ba. Ran nan ta yi ƙaurin baki ta tambayi Umma, wadda ta sanar da ita shekarar matarsa 5 da rasuwa, shi ya sa ma ya ajiye aikin asibiti ya koma koyarwa don ya samu lokacin kula da 'ya'yansa. Sai a lokacin ta ji jikinta ya yi sanyi. Ashe fa yadda ta rasa uwa, haka Yusra da Fu'ad su ma suka rasa tasu. Gaskiya Profesa ne da ya ce ta gode wa Allah, tun da gashi waɗannan yara sun rasa mahaifiyarsu da ƙananan shekaru. Ta shiga ba yaran kulawa tana jawo su a jiki. Yanzu ka har ta kai sun saba da ita. Za ka ga sun zauna suna ta taɗi har da dariya. Wasa-wasa har wata 2 ya cika. Rauda suka fara jarabawa, duk da dai yanzu ta rage karatun sosai, amma duk da haka jarabawa ta zo mata da sauƙi. Yau suka ƙare jarabawa, kuma yau ɗin ne ta sanar da Profesa akan za ta je Najeriya. Yana zaune a library ɗinsa yana karatu, ta same shi da magana. Na riga na yi booking flight ɗinmu, jibi za mu tashi. Ta ɗan ɗago da ido ta kalle shi da mamaki. Ni ma zan je ta'aziyar, ko ke kaɗai kike son ladan? Rauda ta girgiza kai. Har ta tashi za ta tafi, ya ce ta zauna. Bari in baki wani labari. Shekarar da ta gabata, na je wani kafe zan haɗu da wani, sai na ɗaga hannu na kira waita don ta kawo min kofi. Na kira ta ne saboda ƙaramin gyalen da ta yane kanta da shi ya burge ni. Ban ɗauka musulma ba ce sai da ta jiyo na ga taban sallah a goshinta. Da turancinta na gane cewa ita ɗin 'yar ƙasa ta ce, Najeriya, kuma a Najeriya ma Arewa. Na karanta tag ɗin da ke jikin apron ɗinta, wanda na ga an rubuta rap. Na yi mamakin wannan suna. Bayan ta kawo min kofi ɗin ne, na tambayi sunan nata, ta gaya min. Ban sake koma kafe ɗin ba saboda ayyukan da suka min yawa. Bayan kamar wata 3, wata rana ni da yarana mun je sallar Juma'a a masallacin da ke Roxbury, na hango yarinyar nan. Shigar atamfar da ta ne ya bambanta ta da jerin matan da suke tare a bakin masallacin. Tun daga lokacin nake lura da zuwanta masallacin duk Juma'a. Wani lokacin na ci karo da ita, wani lokacin kuma bana ganin ta.
Na je cafe ɗin da take aiki, aka ce wai ta bar aiki a wajen. Ikon Allah, sai gashi farkon shekarar nan na shiga wani aji zan koyar. Sai kawai na ga wannan yarinyar mai yawan murmushi. Dan da ya fara magana Rauda ta sunkuya da kai tana murmushi. Tunda na fara koyar da su, sai ta kuma burge ni saboda ƙwazonta. Lokuta da dama ina son na mata magana, amma ina jin tsoron kada ta fassara ni da wata manufa. Shi yasa na yi shiru, nake son sai na gama karantar da ita kafin na gabatar da kaina a gare ta. Kuma alhamdulillah, na karance ta tsaf. Ya ɗan yi shiru yana kallon yadda Rauda take wasa da yatsunta. Ya ce ban san ko yarinyar nan mai yawan murmushi za ta ba tsoho mai ‘ya'ya biyu damar gabatar da soyayyar shi a gare ta ba. Idan son samu ne, ya tura magabatansa wajen ‘yan uwanta. A kuwa Rauda ta tashi da sauri ta bar ɗakin tana murmushi. Sai da ta shiga ɗaki ta kwanta akan gado, sannan ta fara jujjuya magana Profesa a ranta. Ta san dai ta taɓa ganin shi a kafe ɗin da ta fara aiki, amma bata sake ganin sa ba, sai da ya fara koyar da su. Ta sani Profesa Umar Audu Bamalli yana burge ta, kuma kyautata mata da ya a watanni biyun nan sun ƙara masa ƙima a idonta. Amma gaskiya ba za ta kira hakan da soyayya ba, ko kuma dai dan bata san son ba ne. A daidai lokacin kuma saƙonsa ya shigo wayarta akan ta daure ta bashi amsa. Ta jima tana shawara da zuciyarta kafin ta tura masa da reply kamar haka. Ka bani lokaci, zan yi tunani. Daga nan kuma suka fara wasan ɓuya saboda kunyarsa da take ji. Har nan dai suka shirya tafiya Najeriya. A cikin jirgi kujerarsu na kusa da na juna, hakan ya sa duk ta takura da shi. Na ga alama ɗan tsohon nan dai sai dai ya haƙuri. Rauda ta ji kamar ta nutse saboda kunya. Ta yi istihara akan magana tun shekaran jiya da ya mata magana, amma har yanzu bata cimma wata matsaya ba. Na yi haƙuri ko? Ya tambaya yana tsare ta da ido, ta yi saurin girgiza kai. To kin amince kenan? Ta sunkuya da kai tana murmushi. Allah shige mana gaba. Ta amsa da amin. Jirgin su ya sauka a Abuja ne wajajen sallar magariba. A tunanin Rauda a wannan lokacin ne za su nemi motar Bauchi, ko ma ta Jos suka samu sa iya tafiya, amma sai ta ga sun nufi cikin gari. Hotel a cikin gari akwai tsada, ta faɗi a hankali. Maimakon Profesa ya bata amsa sai kawai ya yi murmushi. Maimakon hotel wani babban gida suka wuce a Wuse 2. Gidan abokina ne, tare muka yi karatu. Ya faɗa don ya cire mata damuwa. Matar Dr. Ahmad ta karɓe ta da kyau. Umaima da Dr. Ahmad auren haɗin gida aka musu, kuma dukkaninsu 'yan boko ne. Don Umaima chartered accountant ce, mahaifin Dr. Ahmad tsohon minista ne wanda ya rasu shekaru kusan 5 da suka wuce. Bayan ta ci abinci ta yi sallah suka ɗan taɓa hira da Umaima kafin ta kwanta, kusan ƙarfe 10 ta gota bacci mai daɗi ya ɗebe ta. Washe gari Dr. Ahmad ya ba su direba wanda zai kai su har Misau. Ƙarfe 9 na safe suka kama hanya. Sai a lokacin kuma Rauda ta shiga fargaba, bugun zuciyarta ya ƙaru. Ina ma za ta iya mai da hannun agogo baya? Ina ma ko da sau ɗaya ne za ta sake ganin Inayi? Yana cikin wannan tunani sai hawaye. Ya Allah, kin manta alƙawarin da kika min ne? Profesa ya faɗa da sigar lallashi. Ta girgiza kai tana ƙoƙarin goge hawaye. Tana yi wa suna ƙara zubowa. Nan fa ya fara mata nasiha, wanda ya sa dole ta haƙura da kukan. Daga baya ma ta sa earpiece a kunnenta ta kunna Ƙur'ani tana saurare. Dan da suka iso Jos ta fara bacci, ba ta farka ba sai da suka wuce Bauchi har sun kusa isowa Darazo. Abban Yusra, ashe na jima ina bacci. Na ga kamar mun wuce Bauchi ko? Da biki tashi ba idan muka iso goya ki zan na shiga da ke ciki. Ta yi saurin rufe fuskarta da gyalanta tana murmushi. Ko na gwada ne idan mun je? Kai ya ni kam. Ta dunƙule gefe tana ci gaba da rufe fuska. Tun da suka shiga garin Misau, jikinta ya yi wani sanyi. Ba ta yi kuka ba, amma sai sauƙi ajiyar zuciya take akai-akai. Shekara 2 da sati 5 rabanta da garin. Akwai 'yan canje-canje da ta gani tun a hanya. Ta dinga yi wa direban kwatance har suka iso unguwarsu. A daidai bakin layinsu motar ta tsaya. Da yake yamma ce, kwalbatin da ke wajen matasa sun kafa majalisa ana ta gulma. Ganin dalleliyar motar da ta tsaya a gefensu ya sa gaba ɗaya suka zira motar idanu. Suna tunanin wake da irin wannan mota a garin. Ni da Malam Isa za mu samu masallaci mai sallah. Idan na da zan kira ki, sai ki wa yayan naki magana mu ƙaraso. Ta gyaɗa masa kai tana ƙunshe kukanta. Dan Allah ban da kukan nan. Ta gyaɗa masa kai kawai. Allah sarki Rauda, ai dole ki kuka. Kin tafi kin rabu da mahaifiyarki kuna sallama da juna, amma kin dawo ba ta nan. Kai, wani abin ma sai in ta shiga cikin gidan. To, Ga dukkan alamu dai Rauda ta tafi ita kaɗai, amma ta da tsaraban miji. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.